Shekara 22 yana ajiye, ba a yanke masa ƙafa ba, ba a yanke masa hannun ba, kuma ba a sake shi ba.
Barista Asiya Muhammad Imam kenan a daidai lokacin da take yi wa GTR Hausa ƙarin haske dangane da dalilin suna ɗaukaka ƙara dangane da shari'ar wannan bawan Allah wanda ya shafe shekaru 22 ba tare da an zartas masa da hukuncin da kotu ta yi masa ba. Kuma barista Asiya ta ci gaba da yin ƙarin haske dangane da dalilin su na ɗaukaka ƙara akan wannan shari'a wadda ta bawa wannan bawan Allah damar shaƙar iskar 'yanci.
Wannan nasarar gaskiya ta bayi ne ta ƙoƙarin da lauyoyin Legal Aid suka yi, musamman ne da Barista Bashir da kuma Barista Abdulrahman. Lokacin da muka je visit, muka samu cewar shi wannan mai laifin ya kai shekara 22 da yi masa hukunci. To abin da ya ɗaga mana hankali shine hukuncin da aka yi kuma ya zama shi a sakale yake. Shi ba a working trial ba, shi kuma ba wanda aka execution ba. Ma'ana shi ne dama hukuncin ana cajin shi ne da laifin fashi da makami. So sai aka yi masa hukunci a shari'a court. Aka ce a yanke masa kafa ɗaya da kuma hannu ɗaya. To sai zamanto cewa shekara 22 yana ajiye. Ba a yanke masa kafa ba, ba a yanke masa hannun ba, kuma ba a sake shi ba. To kaga a right ɗin shi an tauye masa. Saboda hukuncin da aka ce a masa ba a yi masa ba, gashi ina zaune shekara 20 har da biyu. So sai muka yi masa appeal. To a appeal ground da muka tsaya a kan shi shine ko da ma an kama shi ya aikata wani laifin, shekarun da ya yi sun wuce hukuncin ma da ya kamata a yi masa. Kuma da muka je su ma alƙalan suka duba suka ga abin da muka yi yayi daidai, suka yi discharging ɗin shi, aka yi acquitting ɗin shi.
A nasa ɓangaren, kakakin hukumar kula da gidajen gyaran hali na ƙasa reshen jihar Kano, CSC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa, ya ce babu shakka akwai abin tausayi dangane da wannan lamari.
So wannan bawan Allah, alhamdulillah, ya sami iskar yanci wanda ya fita da gidajen da gyaran hali bayan tsawon shekara 22 yana gidajen da gyaran hali, wanda a kotun musulunci ta masa hukunci na cewa za a yanke masa kafarsa ta dama, hannunsa na hagu, ko hannunsa na hagu, kafarsa ta dama. So wannan ta bayi saboda ba wannan abin ba ya sa ya samu wannan lokaci wanda ya shigo gidajen da gyaran hali, ina ji tun yana da shekara 30 da ko biyu ne, yanzu yana da shekara kusan 50 da kusan ina ji biyar ne dai da makamantansu, tun yana saurayinsa, kuma gashi alhamdulillah yanzu girma ma ya kama shi.
A ƙarshe barista Asiya ta yi kira ga gwamnati da ma al'umma da su taimaki wannan bawan Allah, la'akari da yadda wannan ƙaddara da ta faɗa masa ta haddasa masa rasa jarinsa da ma muhallinsa.
Hannayensa yanzu gaskiya sun samu matsala. To shi ne yake neman taimakon mutane yadda za a taimaka mishi medically da kuma yadda zai rayuwa shi, saboda a wancan lokacin a Galadima yake aiki, manja da man gyaɗa yake saidawa. A cewarsa da an tafi da shi da manjan nan wajen drum 60, sannan gidan shi kuma makocin shi ya siyar, sannan mashin ɗin shi ma an ƙwace. So yanzu ba shi da komai. To shine yake neman agaji daga gwamnati da kuma duk wanda Allah ya sa yana da halin taimaka mishi a taimaka masa.
To mu dai daga nan sai dai mai fatan Allah ya kiyashe mu da mummunar ƙaddara. Daga GTR Hausa, Bashar Ahmad Gasau.